Wa barakatuhu. Na yi muku sallama duk inda kuke. Na daga cikin wannan zamani abubuwan da suke yaɗuwa, akwai mutane da yawa da suke amfani da sunan addini da soyayyar addini saboda yaudarar jahilai. Za ka ga mutum yana cikin harkar raye-raye da waƙe-waƙe ko wasannin kwaikwayo wanda kowa ya san ba harka ba ce wadda Musulunci ya yarda da ita, shari'a ba ta yarda da ita ba. Amma aka tambaye shi saboda me ka yi kaza, sai ya ce soyayyar Annabi ko soyayya Sayyida Aisha ko kuma wani abu mai kama da haka nan. Wannan abu suna yaudarar mutane da shi, musamman ma jahilai, kuma suna amfani da shi don su samu goyon baya, kuma mutane sai su ce ai musulmi ne, kaza kaza, ko kuma su shahara. A zo sai kuma ka ga manyan kafafen yaɗa labarai na duniya suna neman irin waɗannan mutane don su ƙara musu shahara, suna musu tambayoyi kamar abun yana burge su, saboda abun yana ƙara matasanmu da ƙannenmu da mu mutane wanda ba su san aikinsu ba, sai suka ga su waɗannan mutane suna bibiyar su a kafafen yaɗa labarai a kowane lokaci. Duk motsin da suka yi sun sani, duk abin da suka yi sun sani. Wane ya je kaza, ya yi kaza, ya yi arme, yana menene. Duk lungun da wani ya shiga, in dai mai harkar waƙe-waƙe ko wasannin kwaikwayo ko ball ko wani abu. A maimakon a ce mutum musulmi ya san malaman duniya na irin wajensu ko kuma na duniya duk yana bibiyar su a kafafen yaɗa labarai, ya ƙaru, ya koyi wani abu da bai sani ba, ko ya saurari wani abu da bai taɓa jin shi ba, ya samu dai ko sauraron ma akwai lada, balle kuma za ka samu abubuwan da za su amfane ka a rayuwarka ta duniya da lahira. Amma kuma irin waɗannan malamai za ka ga abu ne mai wuya ka ga kafafen yaɗa labarai na bibiyar su. Malam ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Su dai za su nemi mawaƙi ko wani ɗan ball ko wani ɗan jagaliya ta bakin Hausawanmu. Suna tambayar shi ya ka yi kaza, ya ka yi kaza, suna yaɗa abun. In kuma wani abu ya faru da shi, komi ƙanƙantar shi, za ka ji sun sa abun a labaransu. To irin wannan abubuwa a wannan zamani su ne suke ɓatar da mutane. Don haka masu yin harkar kafafen yaɗa labarai, idan za ka ɗauki wayarka ka yi kallo ko ka yi saurare, to ka tabbatar ka kalli abin da ba za ya zama maka matsala gobe ƙiyama, kuma ka tabbatar ka saurari abun da zai ka zama kana da hujja a gaban Ubangijinka gobe ƙiyama. A maimakon ka riƙa sauraron abubuwan da sauraron su zunubi ne, kallon su zunubi ne, balle kuma har da kuɗinka kana siyo ma kanka bala'i nan duniya da lahira. Kafafen yaɗa labarai yanzu abubuwa da yawa suke cikinsu. Idan kana son ka koyi ilimi, za ka koya a ciki. Idan kuma kana son ka koyi shashanci, shi ne ma mafi yawa a ciki. Saboda hatta mutanen da suke magana a ciki ta ƙarya, mutum yana neman mabiya da ƙarya. In za ka ga an sako taken abun, in ka shiga cikin ba abun za ka gani ba. Saboda dai kawai jan hankalin mutane saboda su kalli mutum ko su saurare shi, wannan abu ya ƙara mashi mabiya, ya ƙara mashi kuɗi. Kana taimaka ma mutane bisa ga saɓon Allah, kana taimaka ma mutane bisa aikin zunubi. In ma ba ka iya ka haƙura ba, alal aƙalli dai kar ka tsaya kana sayan wannan abubuwa da kuɗinka da ƙarhinka. Wannan abun sakamako, kamar yadda Allah yake cewa: "Man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu." Kenan komi ƙanƙantan abun yake, kar ka raina shi, in dai bai da kyau ka guje mishi. Komi ƙanƙantan abu in kuma yana da kyau, kar ka ce wannan wani abu ne, ka yi shi. Insha Allah, wannan shine. Na yi muku sallama. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin daidai da guje ma rashin daidai. Assalamu alaikum.